Yau masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci, wanda kuma a daidai wannan gaba mun shiga zagaye na biyu inda za mu tattauna da bakon. A yau mun karɓi bakuncin Honorable Habib Muhammad Gajo, ɗan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Honorable, barka da shigowa.
Barka da Umar.
To, masha Allah. Mu fara da rigimar jihar Plateau, wanda ya samo asali shekaru da yawa tun lokacin mulkin shugaba Olusegun Obasanjo na farko, wanda kuma mun ga irin matakan da shi Obasanjo ya ɗauka, har ma daga ƙarshe ya dakatar da gwamnan jihar na wancan lokaci, wato a Dariye, daga kan mulki, ya saka wani janar na soja domin ya riƙe jihar na wucin gadi kafin a gano bakin zaren. Amma bayan wannan mataki na Obasanjo, rigingimin Filato sun ta'azzara, an rasa ma wanda zai sake kwatanta irin yadda shi Obasanjo ya yi, sai yanzu da Bola Ahmed Tinubu ya shigo yana magana cewa ba zai lamunci wannan rigima ba. Kai ya kake kallon kamun ludayin a shugabannin baya da na yanzu akan rigimar Filato? Wasu na ganin cewa rigimar ba za ta iya kawo ƙarshe ba.
To, za ta iya ta kawo ƙarshe idan ana so ta zo ƙarshe ɗin.
To, na'am.
Rigimar Plateau ba ta fara lokacin Obasanjo ba. Obasanjo ma ya gaje ta ne. Ta fara lokacin Babangida, lokacin da aka yi rikicin Zangon Kataf da wannan
Ta yankin kudancin Kaduna.
Yankin kudancin Kaduna.
Shi ya fantsama ya
Eh, saboda ya fara akan addini ne.
Eh, kare.
Faɗan addini ne sai ya fantsama. A wannan lokacin suke amfani da wata kalma da ake kira spillover. Ainihin abin da ya fara tada wannan rikicin, na farko shugabannin addinai da Izala ta taso da ƙarfinta a wannan lokacin, su ma Christian Association of Nigeria su ma sun taso da ƙarfinsu da sunan Middle Belt ko minorities. Ka gane ai?
Haka ne.
So wannan rikicin ya jawo a kasuwa ai aka fara faɗan ai, daga wurin da ake sai da naman alade da wurin da ake sai da naman rago da akuya da shanu. Ka gane ai? A daga nan ne rikicin ya fara. Da ya fara shine ya gangara ya tafi har ƙasar Plateau, wadda ake ta cewa dole sai an sai da alade a cikin kasuwanni.
Kasuwar.
Ya kamata a ce kasuwar alade daban take a cikin waɗannan. So wannan abun shi ya haddasa rikicin farko Na Plateau, na Kaduna tukuna.
na Plateau. Eh, na Kaduna.
Da ya fantsama Plateau.
Oh, to, na.
Ka gane yayi? Daga nan ne su Zamani Lekwot da mukarraban shi suka zo suka ce bai kamata ma a ce zama ma ya haɗa su da musulmai ba. Ka gane yayi?
Na ji.
Saboda su ƙabilar su daban, ƙabilar Hausa daban. Ka gane yayi? Saboda haka ya kamata ma a bambance. To wannan shi ya jawo wannan rikicin har aka samu aka kakkama su General Zamani Lekwot da su da mutum 12 ne wadda Justice Oputa ya yanke musu hukuncin kisa, ya ce in ba a kashe su ba ma zai bar aikin shari'a.
To amma ba a kashe sun ba, daga ƙarshe ma Babangida ya yi musu ahuwa har da tukuicin.
Amma shi alkalin da ya yanke shari'an ya bar aiki.
Shi Justice Oputa.
Shi Justice Oputa ya bar aiki. Ka gane yayi? So da Obasanjo ya zo, siyasa ta zo kenan. Sai aka zo ana warewa ta Ƙabilanci. Ka gane ai? Misali, kamar wuraren da kuke zama, kamar mutanen da suke Jos North, ka gane ai? Sai su ce ba za su zaɓi wadda ba ɗan wannan Jos North ɗin ba. Ka gane ai? Ɗan Riyom sai ce ba zai zaɓi, ka gane ai, ko ba za ka tsaya takara ba, ko kuma ƙasar mu ce, ko kai ba ɗan ƙasa ba ne, mu ne ainihin 'yan ƙasa. Ka gane ai? To wannan abun sai ta da rikici. To wannan rikicin shi ne wadda Obasanjo ya tsaya kan shi tsayin daka har ya cire Joshua Dariye, ya kawo wani Colonel Ali, Colonel Aliyu. Daga baya su Sarkin Musulmi Maccido da manyan malamai suka da wannan suka sa baki, da shugabannin al'umma suka sa baki, aka dawo da aka cire shi wannan colonel ɗin, aka kawo aka dawo da Dariye.
Aka dawo da shi gwamna. To Amma da kace za a iya magance wannan rigima idan ana so, ta yaya?
Yawa, akwai Solomon Lar report da ya rubuta ya ba ma Obasanjo abin da ya haddasa faɗan da kuma abin da zai kare shi. Ka gane yayi? A wannan lokacin ba magana Fulani herdsmen a ciki, ba magana Fulani da suke, saboda a wannan lokacin su ma mutanen Plateau din suna son zaman Fulani, saboda da manomi da mai kiwo ɗanwa da ɗan ƙani ne. Ka gane ai? Kamar uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sana'arsu ɗaya. Ka gane ai? Sai dole ba wadda zai rayu shi kaɗai. Ka gane ai?
Haka.
So daga baya aka zo aka juya maganar, aka nannaɗe maganar. A lokacin ina ganin Goodluck ne aka mai da ita ta Fulani kuma. Bari in koma a report ɗin da shi Solomon Lar ya rubuta. Da ya yi submitting report ɗin a Villa, an ya gabatar da wannan report ɗin, kuma duk wanda yake da hannu a cikin wannan rikicin sai da aka faɗe shi. A wannan lokacin MD Abubakar, former Inspector General of Police, shine commissioner na police na Plateau. Ka gane ai? A wannan lokacin ya ɗaga hannu, Obasanjo ya ba shi dama ya yi magana. So a wannan ɗin Obasanjo, Allah bai ba shi daman magance abun ba, mulkin shi ya ƙare. 'Yar'Adua ya zo. 'Yar'Adua yana zuwa, wani sabon rikici ya ɓalle. Ka gane ai?
Ga kuma na Boko Haram ma a lokacin duka da ya sake haɗuwa.
ga na Boko ga na Boko Haram ya zo ya ƙara shiga. So a wannan lokacin 'Yar'Adua ya je har gurin Gongon Jos, ya ja mishi kunne, sa'annan kuma ya ce za a ɗauki mataki a kan shi. Ya sake zuwa wurin 'yan shugaban addinin Islama, su ma ya ja musu kunne, ya ce za a ɗauki mataki a kansu. A wannan lokacin su ƙungiyoyin musulmai ba su ji daɗi ba, suka dinga maganganu, suna ganin kamar Yar'Adua zai goyi bayansu. Ka gane ai? So shi kawai Najeriya da zaman lafiyar Najeriya shi ya sa a gaba. So yanzu nan shi shugaban ƙasa duk abun kuma sai ya zo ya ƙara caɓewa a zamanin gwamnatin Buhari, saboda shi kan shi Buharin, masu mishi aikin tsaron da masu kawo mishi bayanai, ka gane ai, da masu wannan ɗin da masu bashi shawaran, dukkansu a ɓangare ɗaya suke. So babu ta yadda za a yi wannan matsala ta faru. Daga matsala ta faru sai a ce ai maƙiyan Buhari ne, maƙiyan gwamnatin Buhari ne, waɗanda ba sa son Buhari ya zama shugaban ƙasa ne, 'yan adawa ne, 'yan wane ne. Sai aka ƙi a ɗauki Aka ƙi a ɗauki mataki har abun ya lalace ya kawo wannan matsayi.
To amma yanzu za a ce rigimar ta ɗan sauya salo kaɗan daga addini ta koma ƙabilanci, kamar za a ce wannan ya ɗan fi zama dama-dama fiye da wancan lokaci kawai da za a ce duk sadda aka ga musulmi ko aka ga kirista kawai a kashe.
Ai ba ka samun ƙabilanci ba tare da siyasa ba ai. Ka gane ai? Yanzu a misali ga masallaci, ga gidan Kiristan, ga coci, ga gidan musulmi.
Ga gidan musulmi.
Ya waye dama? Ya dame ka?
Babu.
Ya dame ka ba. Za ka shiga mota kai da Kirista, za ku ci abinci tare kai da Kirista, za ku komi duk ma'amala za ku yi.
Za ku ci kasuwa ɗaya Eh, sosai.
Ka gane yayi addinin ka ne, ka je ka yi sallan ka, shi ma ya je ya yi sabis ɗin shi. Ka gane yayi?
To wato siyasa ke shigowa ciki.
So Siyasa ce take shigowa, a ce kai ba asalinka ba ɗan wannan ƙasar ba ne, kai ba indigene ba ne na wannan local government ɗin ko state ɗin, don me yasa za ka tsaya gwamna ko rep ko wannan? To duk a nan ne rigima yake ɓallewa.
To wataƙila sai mu yi fatan Allah ya ba shi.
Ka gane ai? So yawa So shi idan Tinubu, shugaban ƙasa Tinubu, yana so ya yi maganin abun ko ya kawo ƙarshen abun, ka gane ai, ita siyasar ƙabilanci ita za a fara kashewa, don ita ce annobar. Kuma ta yadda za ka yi wannan shine ka cire indigenship.
To.
In ka yanzu misali a Lagos sai ka tsaya takara, wani ya san kai Bayarbe ne ko Inyamuri ne ko Kana da jama'a kawai shikenan.
In kana da jama'a kawai shi kenan.
Misali a Kano wani ya san kai Babur ne ko dan Auci ne ko dan wane ne, ko dan Okonko ko dan Okonko ne.
To amma cire indigene Cire indigene a Plateau zai yiwu yadda suka ɗauki wannan al'amari da an wani ma an haifi kakansa ma a Plateau amma ba a yadda cewa ɗan Plateau ba ne.
Har yanzu wadda ba ɗan Plateau ba bai da ko izinin yin aikin firamare, koyarwa a firamare ma bai da wannan 'yancin. Ba shi da 'yancin zama wannan, bai da 'yancin wannan, ya suke ce mishi, indigene ship certificate ko letter ko wani abu. Ba za ka taɓa claiming cewa kai ɗan Filato ba ne.
Kai ɗan Plateau in kai ba Birom ne ko Angas.
Ko Babu, babu.
To Allah.
Su a wannan ɗinsu babu Hausawa, babu wata ƙabila, daga Birom sai yasu yasu yasu, ka gane yayi. So wannan shine babban matsalan. To ta nan Tinubu idan ya kama wannan zaren, to insha Allah zai sa zaren cikin idon allura.
To Allah ya sa.
Amin.
Mu kalli waɗannan gwamnoni da za a biya wannan fansho, akwai cece kuce da yawa akan wannan, amma shin menene laifi mutum ya bauta wa al'ummarsa shekara 4 ko 8 a ce idan zai tafi ba za a saka masa da fansho da wasu a alawus alawus da zai je shi ma ya huta ya kuma fuskanci rayuwarsa ta gaba?
Eh, wato inda fensho na yadda doka ya tsara ne, ka gane yayi, da wannan ba wadda zai yi magana akan shi, babu wadda zai damu. Amma gwamna saboda tsabar iya sata da ƙwarewa da sata, sai ya ɗauki ƙuduri ya kai majalisa ya ce wai a biya shi kuɗi kaza, a gina mishi gida a garuruwa guda biyu ko uku, har da ƙasar waje. Kaga wasu har da ƙasar waje.
To da ƙasar waje.
Kaga wannan sata ce zalla zunzurutun shi. Kuma ina tabbatar maka wannan abun ban san wanda zai iya maganin wannan abun ba, don shi ma sabon shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shi ma tsohon gwamna ne, kuma gwamnatin Lagos tana wannan ɗin shi, duk da bai zo majalisa ba, ba sai ya zo majalisa ba. Amma duk wannan fansho ɗin da ake zargin waɗannan gwamnonin, shi ma yana mora. So Wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya kawo mana mai maganin wannan.
To amma ƙasashen Turai ma da inda suka ci gaba ana yi wa waɗannan tsofaffin shugabanni irin wannan sakayyar. Me yasa mu a Najeriya ba?
Wato ba sakayya suke musu ba. Ka gane ai? Suna gina musu gida. Ka gane ai? Iya familinka. Yanzu misali kamar Bill Clinton, lokacin da ya gama shugaban ƙasa, matar shi ɗaya, 'yar shi ɗaya, sai shi kanshi. So kaga idan yana bukatan wani abu, Eh, ɗaki uku yake buƙata.
So uku kawai. To.
Ka gane yayi? To amma sai su gina musu abin da ake kira presidential library. Wannan presidential library din, a nan ne za su rinka karatu, suna nazari, suna ba ma gwamnati shawara, suna rubuce-rubuce, suna zuwa har irin ƙasashenmu na Afirka suna damfaranmu da sunan foundations. Ka gane ai? Kuma ba sa wuce mota ɗaya. Ka gane ai? Asibitinsu is a standard asibiti, normal general hospital suke zuwa. Obama lokacin da ya gama shugaban ƙasa, 'ya'yan shi mata duk sun girma suna aiki. Ka gane ai?
Shi ma su biyu ne ai kawai.
Su biyu ne, sun girma suna aiki. Ka gane ai? So shi ma ba bukatan wani wannan, daga shi sai matan shi. So da shi da matan shi aka gina ma gida, sai presidential library da aka mishi. Ka gane ai? So ba idan an bi wannan tsarin, ka gane ai, za a wuce wurin. Shi yasa kake gani tsohon shugaban kasa zai gama ya zo yana shiga, yana kutse, yana maganganu, yana zage-zage, yana adawa, har ana zuwa ana kai mishi ziyara kamar wadda ake yi ma aikin hajji ko wannan. 'Yan siyasa suna ta tururuwan shiga gidan shi, suna ba shi kuɗi ko kuma yana ba wasu kuɗi. Ka gane ai? Sun zama waɗansu su ma waɗansu malamai ko sarakuna ko abin da Bature ke kira mini god. Ka gane ai? Sai abin da suka faɗa. So wannan shine babban.
To mu je a gurguje a cikin majalisa, inda Godswill Akpabio ya ayyana sunayen kwamitoci da shugabanninta. An ce ya ajiye jam'iyyar PDP kwata-kwata a gefe, ba a sanya su cikin wannan tsari sosai ba, da ɓangaren Abdulaziz Yari da ya yi takara da shi, wanda kuma suna ganin cewa muddin shi a Akpabio bai ɗauki mataki ba na jan kowa a jika, to kujerar tasa za ta iya samun matsala. Watakila tarihi zai maimaita kansa yadda a baya an samu shugaban majalisar dattawa ma da ya yi watanni 5 a kan wannan mulki.
Kwarai kuwa, kaga duk shugabancin da zai zo da zalunci.
Zalunci?
Zalunci, saboda wannan majalisa ta zo da zalunci.
To kamar wani irin
Ba sai ta ba wani jam'iyya wani mukami ba, ka gane ai? Amma idan ka duba gaba ɗaya waɗannan kwamitin da aka haɗa, zaka ga in ka haɗa gaba ɗaya zaka ga su ne ɓarayin majalisa. Duk ta wurin da kobo da naira da sule da wannan zai fita, ta irin waɗannan kwamitocin ne.
Amma zargi ne ake yi su koyaushe suna cewa aikinsu suke yi a matsayin a wakilan al'umma.
Babu zargi a ciki. Wani aiki? Al'umma suke wakilta? Sun wakilce ka ne kowa suka wakilta?
Ana ganin project da ake cewa constituency a wurare daban-daban da za a ce sanata ko dan majalisa yana yi.
Ai shine na gaya maka, kaga irin su waɗannan kwamitin su House Business Rule, su wane ne, in ka duba za ka ga kawai damfaran ɗan Najeriya ake direct, babu wani maganganu. Shekaran jiya na kalli, jiya ne ko na kalli tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo wanda yake cewa a dokan Najeriya ma bata yadda
su ƙarawa kansu
su ƙara ma kansu albashi ba ko wannan wadda.
To wa zai ƙara musu? Ba su ke yin dokar ba.
In suka ga abin da suke karɓa ya gaza ɗaukar bukatunsu.
Ya ce akwai kundin tsarin mulki wadda ya ba ma wannan RMFAC, wadda take allocating ɗin resources na kuɗaɗen revenue, wadda suke sharing ɗin kuɗaɗen local government da state da federal government, kuma suke da hakkin, ka gane yayi, ƙara ma ma'aikata
Revenue Mobilization albashi.
Albashi.
To.
Ka gane yayi, shi a lokacin shi da yake shugaban ƙasa, saboda demokradiyyar tana ɗanyanta, ba a so sojoji su kifar da ita. Ka gane yayi, shi yasa aka ajiye 'yan majalisa a nan. Amma ɗan majalisa, tun da wakiltar mazaɓar shi yake,
can ya kamata ya zauna.
A can ya kamata ofishin shi yake. Misali kamar House of Rep member da yake wakiltan local government guda biyu, ka gane yayi, can ya kamata ya je ya zauna da waɗannan ciyamomi guda biyu ɗin, ya rinka kwatan musu 'yanci a hannun gwamna, ka gane ai, da shi da sanata idan suka haɗu su rinka yi ma wannan senatorial da constituencies aiki. Idan akwai dokar da za su yi ma Najeriya, Shine za su zo Abuja su zauna as a committee, ka gane ai.
Sai su zo su zauna. In suka gama, kowa ya koma.
In suka gama, A ba su allowances ɗinsu su koma.
Kana so dai ka ce a koma tsarin yadda Amurka yadda Amurka take yi da
gane Physical, wannan, federalism. Ah, is physical federalism. Duk yadda America ta yi da waye ta yi, idan ka duba duka federal system, za ka ga duka haka ne. In ka je Russia is a federation, in ka je Germany is a federation, in ka je duka federal system haka suke, ka gane yayi. You can't come and sit down and say you are making law every day. Kullum a ce kai kullum doka kake yi, kullum sai ka yi doka.
Doka
To yanzu idan ka haɗa daga 1999 zuwa yau,
shekara 20 da
babu Senate president ɗin da zai iya karanta maka dokokin da suka yi, ko ya ce maka mamu a na tuna fa mun taɓa yin doka kaza, babu, balantane shugabannin ƙasashen. So me aka yi? Ba abin da aka yi. So majalisa kawai taron su Akpabio da su da mukarrabansu da kwamitin ɗinsu duka taron barayi ne kawai.
A zargi dai, honorable, saboda ai ba a rasa nagari.
Majalisa na ce.
Eh, a majalisar ba a rasa nagari ai.
Ai bari in gaya maka, ai foundation ɗin da ka gina, tubalin da ka fara sakawa haramcacce ne.
Na wani tubali kenan? Kai ma dan siyasa ne.
Tubalin ajiye 'yan majalisa a birnin tarayya Abuja har ana biyan su albashi na yin doka na kwana 3, Talata, Laraba, Alhamis, sun gudu. Wasunsu ma sai su yi wata ba su zo majalisar ba. So in ka karɓi wannan kuɗin ma ka ci haram, ka gane yayi. So tabbas a wata ƙasar idan baka je ka yi signing, ka yi aiki na lokaci kaza ba, ka karɓi wannan kuɗin, kama ka za su yi, su kai ka kotu, su kai ka prison, sai ka mai da wannan kuɗin. So don me yasa ba za mu kira su yadda sunan su yake, barayi barayi barayi, a matsayin barayi ba? Gidan barayi ne, gidan barayi ne. Yanzu
Mu je ga a gurguje kafin mu buɗe layuka, kalaman Abdullahi Adamu wanda ya yi, ko dabara ce yake so ya yi watakila da jam'iyyar ta kama da wuta a yanzu, da yake cewa ya goyi bayan Ahmad Lawal a zaɓen fidda gwani, ya kuma kawo wa Tinubu ƙuri'u. Yaya?
Wato jam'iyyar tun ranar da tun da aka kafa ta, dama da wutanta aka kafa ta, ka gane ai.
Da wutar ta aka kafa ta?
Kwarai kwa, da wuta aka kafa ta. Saboda haka waɗanda za su yi amfani da wutar suka gudu, suka je suka shige ta, suka cika ta.
Wato 'yan uba ne dai aka tara a jam'iyyar.
Su aka tara wurin, ka gane ai. So shi Mataimakin shi, ya suke ce mishi, Abdullahi Adamu.
Lukman.
Mr. Lukman. Ai ya fara rubuta wannan takarda tun kafin a yi primary, tun yana Progressive Governors, DG Progressive Governors. Ya yi Director General na gwamnonin Arewa a Secretariat.
Shi Abdullahi Adamu?
A shi Lukman din.
To.
Ai tun lokacin ya fara rubuta cewa yadda jam'iyyar take tafiya da yadda aka kafa ta da yadda take tafiya, ya kamata a ce an mata garan bawul, an sama mata shugabanni ƙwararru na gari wadda mutane za su aminta da su. Ka gane yayi?
To amma zaɓe ake a kawo shugabanni.
Shine ayi da waye zaɓi Abdullahi Adamu? Akwai ɗan APC da zai ce mini ya zaɓi Abdullahi Adamu ya samu ƙuri'a ne?
Eh, maslaha aka yi saboda shugaban ƙasa ya maslaha ce suka yi ai.
Ina ka taɓa jin an ce shugaban ƙasa ya zaɓi shugaban fati da fatin da tana da cewa tana da rijistar mutum miliyan 100 da nawa ne suke cewa, ko 50 da nawa? Ka gane ai? So a ce shugaban ƙasa mutum ɗaya rak, wadda doka ma bata ba shi daman shi ma ƙuri'a ɗaya rak yake da ita. A zo a ce ya sa shugaban, ya sa national chairman. So su ma sauran shugabannin na jam'iyyar working committee din, su ma ba zaɓar su aka yi ba, naɗa su aka yi yadda aka naɗa Abdullahi Adamu. Kowa ya kawo, gwamna ya kawo, shugabanni sun kawo, Tinubu ya kawo Omisore da waye wane ne ya kawo wannan, shi ma Lukman din, ya suke ce mishi, ya kawo shi, El Rufa'i. Kowa ko gamin gambiza ne, shinkafa da wake ne.
To ya za a iya fahimtar kalaman da shi Abdullahi Adamu ya yi? Gindin zama yake nema ko gaskiya ya faɗa? Saboda zai yiwu ya haɗa waɗannan abubuwa a lokaci ɗaya kamar yadda ya ce.
Abdullahi Adamu yana wato idan girma ya kama ka, ka zama dattijo, akwai irin abin da bai kamata ka yi ba ko ka rinka faɗa. Ka gane ai? Abdullahi Adamu nan jiya na ji shi a Arise News, Arise TV, sun yi live interview da shi, yake cewa duk waɗannan matsalolin dama suna nan kafin ya zo, amma shi yana ganin kamar ma ya yi ƙoƙari da ya yi wannan ɗinsu. Ka gane yayi? Shi ne aka tambaye shi cewa ta ina ka kawo ma jam'iyyar maslaha a bayan kai ga ɗan takarar da kai kuma ga wadda ya ci zaɓe. Ka gane? Ya ce ya goyi bayan Ahmed Lawan, amma ya yi ma Tinubu aiki ya ci zaɓe. Ka gane yayi?
Duka a filin Eagle Square ɗin.
Eh, duka a filin Eagle Square ɗin. Amma abinda ba zai kama hankalin ɗan Najeriya ko shi Tinubun ko magoya bayan Tinubun ba, ka gane ai, shine ai bai sauke Ahmed Lawal ɗin ba, bai tashi ya je ya karɓi microphone ya ce a matsayina na national chairman ina goyon bayan Ahmed Lawal, saboda haka na sauke Ahmed Lawal daga takara, saboda haka duk wanda yake goyon bayana ko wanda yake so na ko wanda yake wannan ɗin yake son jam'iyya ta ci gaba ya zaɓi Tinubu ba.
A to a matsayinsa na shugaban jam'iyya ai bai da dama ya yi haka.
Shi fa ya ce shi ya kawo Ahmed Lawal, shi ya goyi bayan Ahmed Lawal. Ko baka ji kalamin shi bane?
Eh.
Ni kalamin shi nake faɗa, ka gane?
Eh, ai da farko ya ce shugaban ƙasa ya bada umarnin su yi Ahmed Lawal.
Eh, to sai ya fito ya gaya mu 'yan jam'iyya cewa to shugaban ƙasa da ni da shugaban ƙasa ga ɗan takararmu, amma mun janye. Ka gane ai? Saboda haka a zaɓi Tinubu.
To yanzu kana ga duk wannan gyara kalamai ɗin ba za su wanke shi a wajen Tinubu, don ya taɓa ma wani ikirari zai ladabtar da shi bayan ya yi waɗansu
Tinubu ya je Ai ya ma ladabtar da shi ɗin.
Ya ladabtar da shi ko?
Ya ladabtar da shi. Sun hana shi shiga villa, sun hana shi ganin shugaban ƙasa, sun hana shi shiga tarurruka, sun ci mishi mutunci.
Shi Tinubu?
Eh, sun ci mishi fuska ai. Ai an mishi cin fuska da walakanci ba irin da ba abin da ba mishi ba. Ka gane ai?
To, bari mu je mu ji muryoyin masu
Baƙin cikin wannan da zafin wannan abin da suka mishi din, shi ya fito ya je Ogun State ya yi waɗannan kalaman da Da yake cewa shi me ma ya taba samu? Shi ba gari aka bashi ba, shi ba kuli-kuli ba, ba gyada ba. Me ya ci? Ba a bashi minista ba, ba a bashi kwamishina ba, ba a bashi darakta ba. Balantane a ce wai har ma a ce an mishi wani abu.
Eh, to honorable, bari mu fara ɗaga layuka saboda na ga lokaci ya ɗan yi mana a halinsa, ya fara mana halinsa. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke tare? Bismillah. To Suleiman, barka da shigowa. To Allahumma amin.
Gudanar mana da shirye-shiryen ku, muna samun fahimta kuma muna ƙara sanin yadda ƙasar mu take ciki.
Masha Allah.
Alhamdulillah, Allah saka muku da alkhairi.
To
Ni ma ne zan yi magana, wato gari da magana yadda ake ta shirye-shiryen yadda za a buɗe bodojin ƙasar nan.
Eh, haka ne.
To a zahirin gaskiya wannan tunani da wato gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu take yi, wannan tunani tunani ne mai kyau. Duk da yake muna ganin su wa'annan wato shugabanni na harkar noma da samar da abinci a ƙasar nan suna adawa da irin yadda za a shigo da abinci a cikin ƙasar nan. Wannan zai nuna maka zahirin gaskiya wa'annan ba ƙaunar talakawan ƙasar nan suke ba, kuma ba sa tausaya ma yadda talaka yake shiga kunci da azaba na matsatsin rashin abin da zai sa a bakin salatin sa ya sha wahala. Wannan shi yasa muke ganin irin yadda suke ta gwagwarmaya cewa lallai ba sa goyon bayan a buɗe wannan bodoji. To su yan tsirarun ba su ake kallo ba, wato al'umma talaka iri na irin ka wanda suke cikin matsatsi da su iyalansu. Shi ne muke tausaya ma kanu akan yadda ƙasar nan muka shiga hali na rashin wannan samar da abinci a cikin ƙasar nan. Don haka wannan tunani da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake na buɗe bodojin ƙasar nan, wannan harka ce ta arziki wanda a talaka, kowane talakan ƙasar nan mai kishin kansa, mai kishin ƙasar nan zai buƙaci haka. Sai dai kar a buɗe irin wa'annan masu tunanin ba su bari a shigo da abincin nan bayan ƙasar nan ba ta da wadataccen abincin da talaka zai ci. Ana sai da mudun shinkafa ₦2,000, ana sai da mudun masara ₦1,000 da wani abu. Sannan wa'annan mutane suna tunanin ba sa ƙauna a shigo da abinci a cikin ƙasar nan. Wannan a zahirin gaskiya baya mana daɗi yadda muke jin wannan rahoto daga gare su. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, talakan ƙasar nan sun shiga zaɓe shi. Don haka kukansu shi zai saurare, ba kukan wasu shafaffu da mai wanda ake ba su amana al'umma suna danne wa'annan kuɗaɗe da ake ba ta harkar noma, ba sa taimaka ma talakawan ƙasar nan. Fatan mu Allah taimake shi, Allah kare mana ƙasar nan, Allah shi wanzar mana da zaman lafiya a cikin ƙasar nan, musamman jihohin mu na Zamfara, Sokoto da Plateau, inda muke ganin ana kashe-kashe, ba ma jin daɗi. Muna roƙon ma ƙasar nan zaman lafiya. Allah shi wanzar mana zaman lafiya. Ku tashi lafiya.
To
Daga su ma a shi mazaunin Durmi.
To madalla, Adebayo mazaunin Durmi, muna godiya. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, barka da shigowa.
Umar Gombe tare da babban bako dan kishin ƙasa Honorable Habibu Gajo, ina muku barka da safiya.
To dan Hausa, barka da shigowa.
Yawa, mai magana Raja Bakar dan Hausa ne jihar a Gwandagora.
To madalla.
Duk da muna kallon ku ne, abin yayi season dai, na ce to bari zan ƙara gwadawa.
To
Umar Gombe,
baka saurare mu duk.
A gurguje zan magana akan magana da babban bako ke faɗa. Magana domin Allah, 'yan majalisa ba mu suke wakilta ba.
To.
Ba su wakilta al'umma, in dai kuma al'umma sai na gidajensu. Muddin suna wakilta al'umma, Umar Gombe, bai yiwuwa a Najeriya babu jihar da babu matsanancin rayuwa da matsanancin yunwa a Najeriya. Wani dan majalisa aka samu a cikin ma abin da Allah ya bashi ce bari in taimaka ma al'umma da nake wakilta? Ki tabbatin ma kayan su kawo wani issue a majalisa. Wane ne yayi haka? Sannan a gwamnoni akwai waɗanda suka koma sanatoci, sun yi gwamnoni kafin ma waɗanda sababbi. Da akwai tausayi, za a samu gwamnati ya samu asusun gwamnati kamar yadda na jihar Zamfara za mu babu ko sule a ciki, zai ranci kuɗi tunda babu wanda ya talaka a cikin su, a ce a taimaka ma al'umma. Wa ya kawo wanga kudirin a cikin su? Kaga babu. To saboda haka ya ce ba don al'umma suke wurin ba kwata kwata, in don al'umma suke, mu ba su mana wakiltar da ya kamata.
A mafi yawa kake nufi ko dukansu? Dan shine abin da muke so mu yi musu adalci.
To Umar Gombe, ni ma ina so a musu adalci. A faɗa man ɗan majalisar da ya je ya ji kukan mutanen shi a zuwa ɗin da yake wakilta, ya ji korafin su don ya taimaka masu. Ba san wanda zai je gida ya samu babu matsala ba. Wani mutum ɗaya haka ana shan wallahi wurin garin kwaki layi ake babu shi ma. To ya za a ce ba duka ba? In aka yi guda, ɗan jarida kun ɗauko a faɗa mana mutum guda.
Sai magana da Tinubu da ya yi a faɗan Plateau. Na ji daɗi saboda Tinubu ya kai ɗan siyasa, kuma duk makarabin Buhari da mai son Buhari a yadda gwamnatin Tinubu ke ta ya ji kunya tun yanzu. Ko bai ce ya ji kunya ba, wallahi tallahi ya ji kunya duniya tun yanzu kafin ma ta zuwa gaba. Saboda idan Tinubu ya ce abu kaza, kai a jikinka kowane irin abu ne, ko na matsar da al'umma ne ko na mina ne, wallahi sai ka ji shi a jikinka. Sabanin wancan gwamnati, in kai magana da ka san ka sha ruwa yanzu, in na sha ruwa na zo gaban ka na ce maka Umar Gombe mai na ji, kai ba za ka yi wadin na sha ruwa ba. To haka wancan gwamnati take. To tun yanzu sun fara jin kunya a tun ba a je ko ina ba. Muna mashi fata alkhairi, kuma wannan abin Ubangiji Allah ya sa ya kai ƙarshen wannan abu.
Amin.
Saboda muna kula da kamar yana kawo tarihi ne, duk abin da bai da kyau a ce shi ya cancel din shi. Sai magana Tinubu da Abdullahi.
To ɗan Hausa, ba mu da isasshen lokaci.
To Umar Gombe, bari, wallahi bai ba Abdullahi Adamu abin da nake so ya mashi ba. Don ni shawara ko guda ban so Abdullahi Adamu ya ba shi aiki da ita. Ya nuna mashi yana da yanci yanzu, kuma shi ne shugaban kasa. Eh, yanzu in yana bi haka nan. Suna muku fata alkhairi, Allah da kula.
To ina jin kamar muna da, bari mu ɗan je takaitaccen hutu, idan muka dawo sai mu dora inda muka tsaya. Ku dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawa, da fatan za a gafarce mu bisa tangarɗa da muke ta samu ta na'ura a wannan safiya. To a honorable, barkanmu da dawa. Bari mu ƙara watakila kira ɗaya ko biyu sai mu naɗe tabarmar shirin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, bismillah.
Eh, kun tashi lafiya? Sunana Comrade Rabo daga Kaduna, Najeriya.
To Comrade Rabo.
Daga unguwar Shanu, Kaduna, Najeriya.
To barka da shigowa, Comrade.
To ina wa babban bako barka da zuwa wannan fili namu mai albarka.
To yana jinka.
Dama ina so in yi kira ga waɗannan da shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya ba da shawarar cewa manya-manyan jami'an tsaro su kawo ƙarshen rigimar da faruwa.
Eh, ai umarni ne ma ya ba su, ba shawara ba.
Ok, ya ba su umarni su kawo ƙarshen tashe-tashen hankali da ke faruwa a jihar Plateau, musamman yankin Mangu sauransu. Ya kamata ya tabbatar cewa sun yi aikin nan, kada a yi abin da ya faru da tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, ya ba da umarni ya koma gida ya zauna.
To ina ga comrade, muryarka ta yi can ƙasa, ba ma jinka sosai. Amma
Ok, yanzu kana jina?
Eh, bismillah. Eh, na'am, muna jinka.
Yanzu kana jina?
Eh, muna jinka yanzu.
Na ce ya kamata ya sai ya ɗauki sai ya irin abin da tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya yi, ya ba da umarni ya ce ai kaza, ya koma ya bacci. Abubuwa
Oho, to na'am.
Sai wani abu ya faru kuma ya sake cewa ya ba da umarni. Idan ka ba da umarni a matsayin ka na shugaban ƙasa, ka tabbatar cewa an yi wannan abu. To zai kawo zaman lafiya.
Eh, haka ne. Gaskiya ne.
Amma a ce ka ba da umarni kai shiru, da gaskiya sai lai dole ana ce an bana shawarar nake son ba da ke.
Gaskiya ne, wannan shawara ta yi ƙwarai da gaske.
Hello?
Eh, muka ce comrade, shawarar ka ta yi.
To shawara na biyu kuma, maganar da sunan President Obasanjo ya ce za ba wani su kuɗaɗen tsofaffin gwamnati su 14. Dama mun sha faɗa cewa wa'annan gwamnonin bayan sun a jihohi sun fake.
To ina jin comrade, za mu dan watakila za mu dan abin nan saboda ba a jinsa sosai, ko mu ne nan ba ma jinsa, amma watakila masu kallon mu suna ji daga wancan wato amsa kuwa ɗin. Bari mu ƙara kira ɗaya sai mu naɗe tabarmar shirin. Ko da yake gashi ba wanda ya shigo kuma muna da ƙarancin lokaci ƙwarai da gaske, amma dai mun so da mun ɗaga.
Wato maganar jami'an tsaro da shugaban ƙasa Tinubu ya bayar, oda ne ya bayar fa.
Yawa.
'Yan Najeriya san cewa A ai in ka ce umarni, kamar ka rage ma wannan ɗin ƙarfi.
umarni ne. Umarni ne. Ce ma
Oda ne yake ba su cewa su Tabbatar sun kawo ƙarshen Rikici na Plateau.
To na. Shan wannan rigima. Na'am.
Saboda tun da har ya ce Plateau da Benue, ya san me yake faruwa a wurin, yana da security report akan abin da yake faruwa a wurin. Wannan shine. Sai magana buɗe boda. Ka gane yayi? Shi kuma wannan shawara ne da DG Custom, controller na custom, yake bayarwa cewa ya kai lokacin da ya kamata a buɗe saboda kayayyaki da Su shigo.
su shigo.
Yanzu misali a Jigawa State kawai, bari in baka misali, a Jigawa State kayayyakin da aka noma da ya kamata a kai ƙasashe irin su China, su Malaysia da dai sauran ƙasashen, su Saudi Arabia da waye, irin su riɗi, irin su gum arabic da dai sauransu. Ka gane?
Karo kenan.
Karo da dai sauransu da ya kamata a ce an fitar da shi, ka gane ai? Wannan ɗin ya kawo tseko kuma da rashin tallafin da Central Bank ta kasa bayarwa na kashi 25 wadda doka ta tanadar ma waɗanda za su fitar da kaya a ƙasar daga Najeriya su sayar a ƙasar waje don su kawo arziki cikin Najeriya. Ka gane ai? So buɗe bodan yana da mahimmanci. Shi wannan DG na custom, controller na custom, ina gani ya ba da shawara a daidai a kan gaba. Amma yadda za a buɗe shin, ya kamata a san suwa za a buɗe ma. Ka gane ai?
Kada makamai su shigo kuma.
Ai dama ba, duba makaman, waɗanda suke shigo da makaman sun san su. Ka gane ai? Jami'an tsaro idan su a kan waɗannan makaman suke.
Kawai ƙyale mutane aka yi.
Daga sun shigo suna kama su, ka gane ai? Amma yadda makaman suke karewa ne ba ma sani, ka gane ai? Yanzu misali kamar jirgin da ka ce jirgin mai da aka kama, ai ba kamar yadda bayanai aka faɗa a wata kafa, ka gane ai? Ai ba gurɓataccen mai bane, ko ba ce an wannan an yi za a ƙona shi ba ko za a yi destroy ɗin shi ba.
Tatacce ne?
Eh.
Ina nufin ɗanyen mai ne.
Eh, ai kai gurɓatacce ka ce ai.
Eh, a wai akan ce ɗanyen mai ne wanda ba a tace shi ba, eh, haka ne.
Ɗanyen mai ne zunzurutu aka kama. Ka gane ai?
To amma sun ce suna destroying ɗinsa.
Ta ya za su yi destroying ɗin arziki?
To ai shi ne.
Eh, ai kaga wannan bai Ina.
Bai hau ba ma.
So kaga wannan labarin, kasancewa akwai abin da ake cewa lauje a cikin naɗi, kaga.
Amma sau da yawa ai kamar a irin hukumar custom an sha kama shinkafa sai a ce an ƙona.
To ai kasan ba ai ba duka ke ƙonawa ba ai. Ka gane ai?
Eh, to wai dai inda har za a ƙona arzikin ƙasa ko abin da ake ganin fasakori aka yi, amma dai wannan tunda daga rijiyoyin man Najeriya aka ɗauka.
Yanzu Misali yanzu shinkafar da ake ƙonawa, akwai wadda ake testing ɗinta ake
Ba dalili a ƙona su. Aji ta ma yi expire.
Ta yi ma ya expire, kaga wannan dole ka ƙona ta. Ita kuma wannan da bata yi expire ba, za ka iya ka je ka raba ko a gidan marayu a ci.
Ai ko wacce ta yi expire ma da sa a raba gidan marayu da.
Ka gane ai?
Da wataƙila.
Sai maganan National Security Advisor Nuhu Ribadu.
To a cikin minti 1 saboda lokaci ya harare mu.
Wato duk yadda mutum halin shi baya canzawa. Ka gane ai? Yanzu nan shugaban ƙasa yana ba da oda a kawo ƙarshen ta'addanci. Shi ya karkata hankalin shi yanzu maganan kallon EFCC yake, waɗanda yake tunanin waɗanda za su kawo ma shugaban ƙasa matsala ko waɗanda yake tunanin cewa ɓarayi ne ko sun tara kuɗin haram.
To duk ba cikin aikinsa ba ne?
Ba cikin aikin shi ne, amma akwai EFCC da Nigerian Police, akwai NFIU, akwai
ICPC.
Akwai ICPC, akwai IRT, akwai dewa da za su binciki, akwai Force CID da za su binciki cin hanci.
Shi abin da muke so da shi hankali A kan tsaro, a tabbatar da tsaro, ya rabu da waɗannan 'yan siyasa wadda ya san ɓarayi ne, kuma ba zai iya faɗa da su ba, kuma faɗansu da su ba za ta ƙare ba.
ya mai da kan tsaro. To, za mu so nan gaba mu buɗe wannan maudu'i yadda za ka yi mana cikakken bayani, domin kamar wannan a gutsure ba za mu gane yanda zai ba. Bari mu samu lokaci mu faɗaɗa wannan maudu'i akan wataƙila in
Amma dai ina mishi fatan alheri, kuma ya karkata hankalin shi zuwa ga tsaro, kar ya duba abokanan hamayya da 'yan adawan siyasa.
To madalla masu kallon mu, a duka-duka nan za mu dasa aya mu kuma ja linzamin shirin a daidai lokacin da za mu ce lokaci ya yi mana halinsa. Muna kuma ba da haƙuri ga yadda muka kasa, muka gaza ɗaukar lambobi ko wayoyinku da dama a cikin wannan shiri. To, a madadin shi bakon namu na yau, wato Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda ɗan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sai kuma ku da kuka samu damar shigowa, duk da dai cewa ba haka muka so ba a cikin wato shirin namu na yau. A madadin sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya kawo zuwa gare ku, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asalam.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa.
Waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.